Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Marayu a tare kashi na 21. Fitowarsa kenan daga wanka, wayarsa ta fara ruri. Hannunsa riƙe da tawul fari yana goge sumar kansa. A hankali ya zauna akan gado tare da kallon screen ɗin wayarsa. Sunan Dad ya gani yana yawo a fuskar wayar. Da sauri ya ajiye tawul ɗin gefe tare da ɗagawa cikin ladabi ya ce, "Assalamu alaikum Dad, da fatan kana lafiya, ya Dubai?" "Wane Dubai? Tun jiya na dawo gida, wai shin kana ina ne?" Prince ya zaro ido cike da tsoro ya ce, "Wallahi yau na kwana a Zaria ne gurin Hajiyar Momi, yanzu kuma zan je Potiskum Misau." Cikin jin daɗi Dad ya ce, "Masha Allah, ni dai tsaraba ta nono, kuma kar ka wuce kwana 2." Prince ya zaro ido kafin ya ce, "Dad, ka san ban taɓa zuwa ba, wallahi ban san ina ma zan dosa ba idan na je Potiskum ɗin." Dad ya ce, "Amfanin zumuncin kenan. Asalinmu shine can, amma ko zuwa za a yi sai ka ce kai ba za ka je ba. Tabbas yanzu ka yi hankali, wallahi na ji daɗi sosai. Idan ka je ka kira ni a waya, zan yi maka kwatance da sunan baffan nawa." Prince ya ce to, sannan hankali yana tafe yana jin ƙira'ar Alƙur'ani mai girma har ya iso garin, sai da ya fakin a gefen hanya kafin ya ciro wayarsa ya danna lambar Dad. Dama jiran kiran nasa Dad ɗin yake yi, ya ɗaga cikin sauri kana ya ce, "Ka iso ko?" "Eh Dad, na ga hanyoyi da yawa, wacce zan bi?" "Ka bi hanyar da ta yi yamma, idan ka ga mutane ka tambaye su ƙauyen Dawa, za su nuna maka. Sannan idan ka shiga cikin ƙauyen ka ce kana neman Baffa Dattijo, masani ne, kowa ya san shi." Kafin su fara magana da Dad sai da ya danna recording. Bayan Dad ɗin ya tabbatar masa da inda zai je suka yi sallama. Prince ɗin ya ce masa idan ya isa zai kira ya gaya masa. Wasu samari ya hango suna tafe suna jin rediyo, ya yi musu sallama, bayan sun amsa ya ce musu yana neman rigar Baffa Dattijo. Da sauri suka nuna masa hanya. Suka ce ya miƙe sosai zai ga wani babban gida a farkon shigarsa ƙauyen. Nan ne gidan Baffa Dattijo. Prince ya yi musu godiya tare da ci gaba da tafiya har Allah ya kawo shi garin Dawa. Ƙauyen suna da yalwar shanu da dabbobi. Daidai da ya gama ƙarewa ƙauyen kallo, can ya hango wasu yara wanda aƙalla ba za su wuce shekaru 12 ba, su uku suna tahowa. Ganin mota ta yi fakin ya sa su ƙarasowa da sauri. Ba su bi ta kan shi ba sai tattaɓa motar suke yi. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "A radin Allah shi ma wannan abun idanu ne da shi. Hai, ga yaro kyakkyawa, hancinsa kamar na nagge." Prince ya zaro ido kafin ya ce, "Assalamu alaikum 'yan mata." Dukansu suka amsa sallama, ya ce musu, "Dan Allah nan ne gidan Baffa Dattijo?" Babbar cikinsu ta ce, "Eh, menene?" "Dama na zo gurin shi ne." Kamar sun haɗa baki suka haye saman mota. Mamaki ya kama Prince ya ce, "Dan Allah ki sauka." Dukansu suka ce, "Hai, kalila mu a wannan motar mai kyau mai ido biyu." Prince ya ce, "To ku shiga." Dukansu suka shiga. Prince sai motar ki suka wuce can nesa da gidansu. Suka dinga ihu suna ba shi haƙuri, bai yi aune ba ya ji an cafko masa wuya. Prince ya zaro ido ya ce, "Dan Allah ku yi haƙuri, bari in samu guri in yi fakin." Ɗaya a cikinsu ta ce, "A radin Allah kashe mu zai yi. To ko ki kalli wannan ƙaton zai yi ajalin mu." Dole Prince ya yi fakin ya sauke su suka fito da gudu. A halin yanzu motar tsoro ta fara ba su. A can gidan Baffa Dattijo wani saurayi mai suna Bello ya hango lokacin da suka shiga mota, ya je ya gaya wa Baffa. Baffa ya tsaya a ƙofar gida yana jiran dawowar su. Prince ya yi fakin a ƙofar gida Baffa Dattijo. Kafin Prince ya ƙarasa fitowa daga motar sai ga su nan da gudu za su shige. Baffa ya ƙwala musu kira, a tare suka taho da Princess ɗin. Daga nesa Baffa ya dinga ƙarewa Princess kallo har sai da Prince ɗin ya taho kusa da shi. Har ƙasa ya durƙusa ya gaishe da Baffa kafin ya ce, "Daga Abuja na zo, ni yaron Modibo ne Ibrahim." Su kuma yaran suka durƙusa a gaban Baffa tare da cewa, "Baffa, a radin Allah kar ka yarda da shi, sace mu ya zo ya yi." Baffa ya daka musu tsawa tare da cewa, "Ku bar nan." Dole suka bar gurin sumsum kafin Baffa ya ce, "Tabbas na ga kamanni, tun daga nesa nake kallon ka." Kafin Baffa ya ƙarasa magana Prince ya kira lambar Dad ɗinsa. Dad ya ɗaga tare da cewa, "Har ka isa, amma dai ka samu gidan ko?" "Ina samu, ga Baffa ma." Baffa ya amshi wayar suka gaisa da Baffa har yake gaya masa su ma ƙarshen watan nan za su zo. Baffa ya murna tare da sanya masa albarka. Kai tsaye cikin gidan suka wuce wanda yake kewaye da danni, ɗakunan kuma na bukka. Duk da babu ginin siminti amma mutan gidan suna da tsafta sosai. Baffa ya shige da shi ɗakinsa kasancewar matan gidan sun tafi suna. Baffa ya ajiye masa fura da nono. Cikin ɗaga murya Baffa ya ce, "Baɗo, zo ki dama masa." Kamar an jefo ta ta shiga da gudu tare da cewa, "Baffa am gani." Baffa ya ce, "Baki ga baƙo ba ne?"
Baffa ya ce, baki ga baƙo ba ne? Baɗo ta ce, ina kwana. Baffa ya ce, Baɗo, me yasa ko da yaushe zaki fara bambance safiya da rana? Yanzu ina wuni zaki ci? Baffa ya ce ita kuma tana dama masa fura. A hankali yake karewa ɗan matsalilin bakin ta kallo. Gashin kanta har gadon baya har ta dago ido yayi saurin kawar da kallonsa ta hanyar ciro waya ya kunna waƙar Hamisu Breaker mai suna Jaruma. Badda ta matso kusa da shi tare da fusge wayar ta koma gefe tana kallon bidiyon. Ajiye wayar ta yi a ƙasa, Prince ya zuba sarautar Allah ido, ta dinga lakuta wayar har sai da ta tsayar da kallon. Kafin Prince ya yi yunƙurin karɓa, ta ruga waje da gudu da wayar. Cikin jin nauyi Prince ya ɗan leƙa ya ga bai hango ta ba, ya zuba tagumi sam ya kasa shan nonon, a zuciyarsa yana tuno maƙudan kuɗaɗen da ya zuba ya siyi wayar. Har Baffa Dattijo ya shigo, Baddo bata kawo wayar ba, shin za ta kawo masa wayar ko kuwa? Da kallon mamaki Baffa Dattijo ya bi Prince, kana ya nemi guri ya zauna yana kallon ƙwaryar furar da Prince bai sha ba. Abdullahi, me yasa baka sha fura ba? Ba baƙunta ba ko baƙunta kake yi mana? Prince ya sunkuyar da kansa ƙasa kafin ya ce, zan sha Baffa. Waya ta ce a hannun yarinyar da ta zo dama wannan nonon, har yanzu bata shigo ba. Baffa ya miƙe da sauri ya fice yana cewa a sha Baddo lamarinta sai ita. Ko da ya fita waje bai ganta ba, ya tsaya a ƙofar gida tare da tunanin inda zai gano inda take. Ta dai ƙofar Baddo ta shigo da uban gudu tare da sunkuyawa gaban akuyar ta da ke ɗauke da tsohon ciki. Kurma ihu ta yi tare da rungume akuyar ta ce, unguwar zoma ta shushe ni. Prince ya fito da gudun dan ganin me take yi wa ihu. Ga mamakinsa sai ya ganta gaban akuya ta rungume ta, idanunta shaɓe-shaɓe da hawaye. Dan Allah ki bani wayata, Naddo kike ko Joddo, ni kam ki taimake ni please. Baddo ta zaro masa manyan idanunta tare da cewa, kai mara tausayin ina ne? Akuya ta jafa za ta aihu kana min zancen wani abun banza da hofi. Prince ya zaro ido saboda yana maganar hankalinsa na gurin akuyar ta wahala sosai. Cikin sauri ya ce, kawo leda. Baddo ta ce, bamu da leda, me za ka yi? Zan taimaka ma wannan akuyar ne. Da gudu ta miƙe ta kawo masa leda guda biyu. Ya sa ya ɗaure hannunsa, cikin ikon Allah shi ya taimaka wa akuyar har komai ya daidaita. Tashi ɗaya ƙyanƙyami ya kama Prince, zai zubar da miyau yake. Ta kawo masa omo da ruwa ya wanke hannu. Yana miƙewa sai ga Baffa ya shigo. A Abdullahi, me kake yi a nan? Kafin ya yi magana Baddo ya ce, unguwar zoma ta yi mana. Baffa ya ce, masha Allah, ashe ka karanshi aikin unguwar zoma. Dariya ta kama Prince ya gimƙe tsaye shige ɗakin yana cewa eh. Baffa kam ya mance da maganar waya tunda ya ga akuyar Baddo ta haifa yara uku, ya fice waje yana farin ciki. Bayan Baddo ta ba akuyar abinci da ruwan sha, ta fice da gudu ta tari ƙawayenta ta fara gaya musu akuyar ta ta haihu, sannan kuma unguwar zoma ta zo gidansu. Suka ɗunzuma kan yashi. Ashe a nan ta binne wayar Prince ta zuba ƙasa a kai. Wayar ta fara ringin, ai dukkan su suka watse a gurin. Tsabar tsoro sai da aka yi kira kusan 10 suna nesa da wayar. Da ƙarshe wata cikinsu ta ce, waƙa ce, ku zo mu yi rawa. Idan wayar ta ringin sai su yi ta rawa, idan kiran ya katse sai su tsaya. A haka har Prince ya zo gurin da suke, cikin sa'a ya ji ringin ɗin wayarsa. Sam ya rasa ta ina take. Cikin lallashi ce, dan Allah ku bani wayata. Baddo ta matsar da yashi kana ta ciro masa tana cewa, kan shi darajar unguwar zoma. Gaba ɗaya burin Prince bai wuce ya ga wayar tasa bata yi komai ba, amma fa ta cika da yashi. Ya koma ciki yana gogewa. Sai da ya gama ne ya samu damar shan nonon, sannan ya fara shawarar asubar fara zai yi sammako ya bar garin nan saboda wannan yarinyar za ta iya hallaka shi. Tunda Tasnim ta dawo kullum sai Zaharuddin ya zo. Safe yamma har abin ya fara damun Hajiya. Ta kira Uncle a waya ta ce ita fa mijin Tasnim ya dame ta da zarya, dan Allah ya zo a yi maganar mayar da ita. Uncle ya ce insha Allah nan da kwana 5 za ta koma. Amma Allah ya yi wa yaron kanwar matarsa Rashida rasuwa. Tasnim na daga nesa da Hajiya ta ce Allah ya gafarta masa. Hajiya ta amsa da amin tare da cewa kin ga Allah ba azzalumin kowa ba ne. Tasnim marainiya, zaki koma gidanki lafiyar Allah. Dama ina ta tunanin wannan yaron wallahi. A ranar Hajiya ta kira wata ƙawarta 'yar Maiduguri, kasancewar ta zo gyaran amare wani gida a nan cikin garin Kano. Suka yi alƙawarin gobe da wuri za ta zo. Washe gari kafin matar ta zo, Hajiya ta aika Tasnim kasuwa saboda idan an fara gyaran ba za ta dinga fita ba. Dawowar Tasnim kenan ta ga mai gyaran amarya ta zo. Bayan sun gaisa suka yi sallah, lokacin an idar da azahar aka fara. Yau kwana ɗaya da tsarin ya bata waya, ya kira ya fi sau 5 kuma kowanne sai sun yi magana. Kasancewar a keɓe suke da ita mai gyaran jikin, ta dinga gaya mata sirrika na zama da miji da inda za ta zamo tauraruwa a gurin mijinta da sauransu. Yau kwanan Alhaji Al'amin 2 da tafiya, sam Juwairiya ta ki buɗe takarda. Gashi ya kira ta ya sanar mata da cewa sun kusa shigowa gari. Sosai ta shirya masa haɗaɗɗen girki mai rai da lafiya tare da drinks na abarba da su kankana da madara.
Sai kunun zaƙi da ta yi masa. Ta shirya cikin leshi mai ruwan shuɗi. Ɗinkin doguwar riga, ta yi kyau sosai saboda a halin yanzu har da kumatu ta yi. Ƙarfe 5 na yamma sai ga hon ɗin motar Alhaji Al'amin, kamar ta ruga da gudu ta rabo shi. Ta tarbo shi haka ta dinga. Tana zaune a falo ta ji sallamarsa. Kana ya tura ƙofar ya ƙaraso ciki. Da gudu ta je ta yi hugging ɗinsa tana murnar dawowarsa. Fuskar sa yalwace da murmushi ce, "I miss you, my Juwairiya. Da fatan ke ma kin yi kewata." Tana kashe masa ido ta ce, "Eh man, sosai ma." Suna rungume da juna suka zube akan kujera. Ya ja kunnenta sai da ta yi ƙara kafin ya ce, "Kin buɗe saƙon takardar nan da na baki? Baki ce min komai ba." Juwairiya ta waro ido kafin ta ce, "Wallahi na mance. Ban ma karanta ba. Oya, je ki ɗauko." Ta je ta ɗauko a sanye ta dawo ta zauna akan ta buɗe, ga abin da ta gani a rubuce ta. "Matata farin ciki na, hakika zan yi kewarki. Kafin in dawo ki shirya za mu je ƙauyen iyayena domin su sanya mana albarka. Ya zama already ina dawowa tafiya za mu yi." Juwairiya ta sauke ajiyan zuciya. Kana ya ce, "Yaushe ke ganin ya kamata mu tafi?" Juwairiya ta yi sama da ido tare da cewa, "Ko jibi." Sosai yake ya ce, "Gaskiya ina tunanin ba zan sake tafiya ba tare da ke ba. Wallahi har mafarki na yi. I miss you so much, my wife." Hannunsa ta sa ta "Ka bar ni na dinga kuka." Dariya yasa yana lakace mata hanci. Ta ce, "Ka tashi mu je ka ci abinci, gaskiya na gaji sosai." Ya miƙe, suka miƙe tare. Suka wuce bedroom ɗinsa, sai ta taya shi sannan dole ya nuna buƙatarsa a fili, to bai gaya mata ba, idanuwansa sun nuna mata. Bai gama tabbatarwa da gaske ba ne sai da ya ga Inna ta fito da jakar kayan Baɗo. Hankali a tashe Prince ya sake Bai gama tabbatarwa da gaske ba ne sai da ya ga Inna ta fito da jakar kayan Baɗo. A hankali hankali a tashi Prince ya sake waro ido ya ga Baɗo na yi masa dariya. Yana shirin yin magana ta ruga da gudu tana cewa, "A radin Allah gonar dankali zan je mu yi ban kwana." Baffa dattijo ya riƙe baki kana ya ce, "Wato yarinyar nan ba za ta daina wannan shiriritar ba." Ya faɗo yana kallon Inna. Sam Inna ta kasa magana sai um da um kawai har suka ƙaraso gurin motar, hannun Inna riƙe da nono mai kyau a roba, shi kuma Baffa ya riƙo man shanu. Prince kuma na riƙe da roba mai ɗauke da damben fura. Mai ɗauke da ɗimbin fura. Sai da ya buɗe musu bayan boot aka sanya kayan sannan ya shiga mazaunin direba yana jiran isowar Baɗo. "Idan ka je ka gaishe min da su, duk da yanzu sun yi wuyar gani." Prince ya ce, "Wallahi aiki ne yi wa Dad yawa shi yasa." Baffa ya ce, "Ai yanayi mana aiki duk ƙarshen wata, Allah ya muku albarka." "Amin," Prince ya ce tare da wangale baki saboda ganin Baɗo da ya ta rugo wani abu a gefen rigarta. Tana daga nesa Baffa ya ce, "Baɗo, kin fasa zuwa gurin Modibo ne ko?" Da gudu ta ƙaraso tare da zube dankalin da ta riƙo a riga tana mayar da numfashi. Sam Prince ya kasa cewa komai saboda shi kan bai ma san inda za su yi da ita ba idan sun je, duk da ita ɗin jininsa ne. Hannunta Inna ta kamo cikin ƙasa ta murza ta murya take cewa, "Baɗo, ki nutsu dan Allah, kar ki dinga sakar shi a can." Baɗo ta gyaɗa kai alamar to. Daga nan Baffa ya sa ta shiga gaban mota suka wuce. Har motar ta bace ganin su Baffa suna tsaye a gurin. Zuciyarsu kuwa na cike da farin cikin ganin Prince, wato tilan jikansu wanda tun bayan aihuwar Daddy Inna take ta bari. Daga nan aka bata maganin hutun aihuwa. Badda kuma yarinyar ƙanwata ce wacce suke ƴan uwa ba ma uba ɗaya ba. Kaf ƙauyen Baffa ne ya fidda ɗansa karatu waje, duk da ana cewa yara suna komawa 'yan iska. Ya toshe kunnensa ya bar wa Allah komai. Tunda ya dawo Najeriya ya ƙi zaman ruga, dole Baffa ya buɗe masa shago wurin wani yayansa a Abuja. Shagon siyar da maganin awakai. Nan da nan Allah ya sa wa abin albarka, sai gashi suna samun riba sosai. Kwana a tashi cikin ikon Allah sai gashi ya samu aiki mai kyau a Dubai. Baffa ya murna sosai, dalilin da yasa Daddy baya zaman ruga kenan. Dama tun kafin su tafi ya haɗu da Hajiya, auren saurayi da budurwa suka yi. Cikin hukuncin Ubangiji sai gashi har manya sun shiga zancen auren. Dan uwan Baffa shi ya ruwa yayi tsaki a maganar saboda Baffa ya riga da ya damƙa masa komai. Ita ma mahaifinta yana da hali sosai. Ta daɗe bata haihu ba don za ta kai shekaru 10 years da aure Allah ya bata cikin Abdul, wanda ya ci sunan Baffa Dattijo saboda shi ɗin Baffan yana da gadon sarauta, amma sam ya ƙi aminta da hakan. Wannan kenan. Kafin su fita a ƙauyen kan Prince ya fara hayaƙi saboda ihu da jagulan maganarta, saboda ba kowacce yake ganewa ba. Tunda suka hau titi ta kamo masa hannu, saura kaɗan motar su ta juye, sai cewa take, "Unguwar zoma, ki mayar da ni gida, ina ga halin da akuyata take ciki, ai yanzu na tuna."
Wani banzan kallo Prince ya bi ta da shi saboda ta cika masa ciki. Har suka rabin tafiya suka zo gidan, waya bata ce da shi ƙala ba, sai kumbure kumbure take. Ita dole sun yi faɗa. Shi kam ya ji daɗi sosai don ko ba komai zai samu ya huta da wannan surutun nata. Fakin yayi a gurin masallaci har da inda mata suke sallah. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki fito ki zo mu je ki yi alwala, lokacin azahar yayi." To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.